Na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Juma'a. Yau muna ranar 20 cif ga watan Disamba shekarar miladiya ta 2024 da ta yi daidai da ranar 19 ga watan Jumada Sani. A halin yanzu muna cikin daren Asabar 20 ga wannan wata na Jumada Sani, hijira tana da shekaru 1446. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Kamar yadda kuka ji a ranar shekaran jiya, ministan da ke kula da harkokin wajen ƙasar Nijar, Bakary Yaou Sangare, ya aika wata takardar sammaci zuwa ga jakadiyar ƙasar tarayyar Najeriya da ke nan Nijar domin ta zo ta amshi kira da kuma wasu tambayoyi akan dalilan da suka sa ƙasar Najeriya take ma Nijar zagon ƙasa da kuma neman kawo da tada zamana tsaye. Babban daraktan ofishin RTN Abdullahi Kulubali ya shirya wani sharhi na musamman akan wannan zance, ga kuma fassarar da muka yi masa. Da farkon bayanin dalilin wannan sammaci da aka ma jakadiyar ta ƙasar tarayyar Najeriya, ministan harkokin wajen Nijar Bakary Yaou Sangare ya nanata ma jakadiyar cewa ƙasar Nijar ƙasa ce ta zaman lahiya, ƙasa ce da bata gadi tsokana ba, ballantana zamba cikin aminci. Ministan ya ci gaba da cewar Nijar bata taɓa kaima wata ƙasa hari ba ko farmaki, kuma ba za ta taɓa yarda ba ko ta amince wata ƙasa ta yi amfani da sansaninta don ta kaima wata ƙasa hari, hatta ma a ce ƙasar makwabciya ce gare ta. A koyaushe Majalisar Ceton Ƙasa da kuma gwamnatin ƙasar Nijar suna cikin lunka ƙoƙarin kyautata hulɗarsu ne da zamantakewa cikin zumunci da aminci tsakaninsu da ƙasashen duniya, musamman ma idan aka ce ƙasashen makwabta ne gare ta. Kamar yadda kuka sani, haƙƙin makwabtaka yana da girma sosai har a wurin Allah, shi yasa ya ɗora mana nauyi don kiyaye shi, in ji ministan. Minista Bakary Yaou Sangare ya ƙara nuna ma jakadiyar ta ƙasar tarayyar Najeriya cewa alaƙar da ke tsakanin Nijar da Najeriya alaƙa ce ta ƙud da ƙud, alaƙa ce ta auratayya, alaƙa ce ta zumunci da dangantaka, alaƙa ce ta addini da al'adu, sannan kuma alaƙa ce ta makwabtaka da mutunci da girmamawa. Amma kash, ministan ya ce, duk illahirin waɗannan alaƙoƙi da Allah ya sa tsakanin Nijar da Najeriya, yau sai gashi mun waye gari hukumomin ƙasar Najeriya sun yi biris da su, sun sa ƙafa sun tattake su, sun walaƙaita su yadda suke so saboda kwaɗayin daudar duniya kawai. Ministan ya ce da jakadiyar, ki sani fa ƙasar ku, ƙasar tarayyar Najeriya, ita ce ta sa hannu aka ƙaƙaba ma ƙasar mu Nijar takunkuma iri-iri don walaƙaita al'ummar Nijar da kuma karya tattalin arzikinsu. Haka zalika a ƙasar ku tarayyar Najeriya, a can aka yi wani zama, zama na baƙin ciki, zama na ƙulla maƙarƙashiya domin shirya rundunar yaƙi wadda za ta afka ma Nijar. To amma Allah ya kare Nijar, wannan mugun nuhi da mugunyan niyya da kuka ɗauka, Allah bai ba ta gindin zama ba, ya tarwatsa ta. Yau bayan an kwashe fiye da shekara ɗaya kenan ana wannan zaman marina tsakanin Nijar da Najeriya, ministan ya ce shi yasa ƙasar Nijar ta yunkura da kanta da kanta domin lalabo hanyoyin gyara alaƙar da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa tsakanin Nijar da Najeriya. Duk da cewa fa magabatan Nijar, hukumomin ƙasar gabaki ɗayansu sun sani cewa Najeriya ta yi sakaci sosai inda ta ba da dama ga dakarun ƙasar Faransa da su zo su kafa sansani a cikin ƙasar tarayyar Najeriya. Bayan da kowa ya sani, duniya ta sani, Nijar ita ce ta kori waɗannan dakarun saboda irin munahicinsu da zagon ƙasa da zamba cikin aminci da kuma ƙoƙarin karya ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Amma duk da haka ƙasarku, ƙasar tarayyar Najeriya, ta karɓi waɗannan dakarun kuma ta ba su gindin zama. Ministan ya ce, mu Nijar, saboda kyaukyawar zuciyarmu ta aminci da kuma zaman makwabtaka na kirki kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana. A cikin wannan kyaukyawan niyyar ne muka tarbi shugaban rundunar sojojin ƙasar ku tarayyar Najeriya Christopher Musa. Muka tarbe shi da hannu biyu biyu cikin karamci da girmamawa, muka zamna da shi aka tattauna don a haɗa ƙarhi da ƙarhe domin daƙile matsalar ta'addanci a cikin waɗannan ƙasashe namu guda biyu. Har ma da wata yarjejeniya da muka sa hannu a kanta a tsakankaninmu, wacce za ta ba mu dama mu yi wannan gwagwarmaya tare, mu tabbatar da zaman lahiya a cikin ƙasashenmu. Ashe ministan ya ce Najeriya taɓarya ce mai baki biyu, Buga nan buga can. Yanzu muka gane a duk lokacin da ƙasar tarayyar Najeriya ke nuna tana tare da mu, ashe a daidai wannan lokacin kuma take ta meme bayan Faransa. Shi yasa ministan harkokin wajen Nijar Bakary Yaou Sangaré ya ce ma jakadiyar ta ƙasar Najeriya, tir da wannan hali naku na munafurci, tunda yau Allah ya sa mun riga mun gano cewa ashe dama da kuke nuna mu zo a haɗa da mu da ku a yaƙi ta'addanci, ashe dama kuna nan da wata azazza, kuna nan akan bakarku ta sai kun ƙaddamar ma Nijar da yaƙi da farmaki, ba mu sani ba. Amma yau an yi walƙiya, kowa ya ga kowa. Mun gano cewa kuna nan akan bakarku, salo ɗaya kuka sake. Salo kuka sake saboda mi, in ji ministan, ya ce saboda dama kun buga, kun buga, kun ga ba ya yiwuwa ku kai muna farmaki na soja. Shikenan sai kuka laɓe bayan 'yan ta'adda, kuna turo muna su suna kutsowa tsakanin iyakarmu da taku, su shigo su shibka barna a cikin Nijar, kuma su gudu su koma cikin ƙasarku, ku tarbe su da hannu biyu, ku ba su kariya, ku ba su tsaro. Saboda dama tare kuke, haka kuke ta aikatawa, haka kuka tsara da ku da maƙiyanmu, ƙasashen na duniya da suka gadi danniya da milkin kama karya, da kuma wasu daga cikin 'yan Nijar mambobin gwamnatin da aka hambare a juyin mulkin da ya gabata a ƙasar nan, in ji ministan. Minista Bakary Yaou Sangaré ya ce ma wannan jakadiyar ta ƙasar Najeriya, mun sani da dama daga cikin waɗanda suka arce suka gudu daga ƙasar nan suka yi gudun hijira sun je a ƙasar Najeriya, ku kuka tarbe su, kuka rungume su, kuka ba su mafaka, kuka yi su masoya gare ku. Al'ummar Nijar gabaki ɗaya kuka maida ta ita ce maƙiyarku, amma su waɗannan 'yan tsararrun su ne masoyanku a yau. Da su kuke haɗa kai don a kawo mana ta da zamana tsaye a cikin ƙasar mu Nijar, in ji Minista Bakary Yaou Sangaré, wanda ya ci gaba da cewa kuma misali mai ƙayatarwa ki riƙe ke jakadiyar ƙasar Najeriya. Mun samu cikakkun bayanai na wannan gamin gambiza da kuka yi, hukumomin Najeriya masu kula da tsaro da 'yan ta'adda da kuma su waɗannan maha'inta 'yan Nijar da suka yi gudun hijira kuka ba su mafaka ɗin nan, ku ne kuka haɗa kai don a dinga kawo ma Nijar hare-hare a kan bututun man nan na ƙasar Nijar a yankunan karkarar Junju da Bela da kuma Lido da Karakara, don ɗai kawai a haddasa babbar ɓarna wacce za ta janyo ma Nijar kariyar tattalin arzikinta, domin a durƙusar da ƙasar, a mirɗe mata wuya, wai dole ta dawo a ƙarƙashin ƙangin Turawan Faransa. Haka zalika ministan ya ce ma wannan jakadiyar, muna da labarin makircin da kuka shirya da ku da 'yan gudun hijirar nan da kuka ba mafaka. Mun sani cewa kun shirya babban maƙarƙashiya ta buɗe wutar yaƙi da hare-hare da dama don tarwatsa garuruwan Nijar da ke da iyaka da ƙasar tarayyar Najeriya. Minista ya ce mata, wannan ma ki riƙe da kyau, shine babban dalilin da ya sa hukumomin ƙasar tarayyar Najeriya tun daga ƙololuwa har ƙasa suka yi shiru kamar sun ci shirwa, ba wanda ya ce uffin akan matsalar tsaro da ake fama da ita a iyakar ƙasarmu da kuma ƙasarku ta Najeriya. Me yasa suka yi shiru? Ministan ya tambaye ta ga ta tsuru-tsuru. Ya ce to in baki sani ba in gaya miki abin da yasa suka yi shiru, saboda dama su suka shibka wannan ta'adin. Waɗannan matsalolin tsaron su suka haddasa su, su ke biyan 'yan ta'addan, su ke ci da su, su ke horar da su, su ke tura su su kai hari nan da can. Saboda haka ba su da buƙatar wannan matsalar ta ƙare. Amma a wani ɗaya ɓangare za ka ga sun fito a duniya fili suna nuna cewa ai tsakanin Najeriya da Nijar duk ne lahiya launi, komi yana tafiya daidai, alhali ta ciki tana ciki, ta ƙasa tana ƙasa. Saboda ai don tsabar manahiccinsu ne su Najeriya suka tashi suka ƙulla yarjejeniya ta gina sansanoni na jibge dakarun ƙasar Faransa a cikin Najeriya a garin Gigani da kuma Gidan Kwata. Waɗannan wurare guda biyu garuruwa ne da ke iyaka da ƙasar mu Nijar, in ji ministan. Saboda haka ministan ya ce kai, Allah waddan manahiki a duk inda yake. Mu Nijar, duniya ta shaida ta sani, mun sa ƙafa mun shure wannan gamin gambiza na Faransa da Najeriya, mun yi tir da Allah wadde da shi. Kuma hukumomin Nijar za su tsayawa tsayin daka dare da rana don kare lafiyar ƙasar Nijar da kuma al'ummar ta gabaki ɗaya. Bayan haka, duk wanda muka kama da laifi a cikin wannan kikikaka da muke, to ya kuka da kansa, in ji ministan. Sabida za mu hukuntar da shi, kowane ne shi, za mu gurfanar da shi a gaban shari'a, mu hukuntar da shi daidai da doka, matuƙar yarrai da muka rutsa da shi a cikin wannan al'amari. Zancen ƙasa muke yi a Nijar, in ji ministan.
Ginin ƙasa muke yi a Nijar. Kenan duk wanda ya ce zai hana ruwa gudu game da wannan tahiyar Nijar ta neman cikakken 'yancin kanta da kuma gina kanta akan sabon tafarki, ministan ya ce to ba sani ba sabo, za mu kawar da shi kwata-kwata. Saboda haka wannan saƙo ne, ministan ya ce ma jakadiyar, saƙo ne mai muhimmanci, saƙo ne da ke ƙumshe da jawabi na tsira, saƙo ne na in kunne ya ji to jiki ya tsira. A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa kamar sauran jihohin ƙasar nan, jihar Damagaram su ma sun gudanar da shagulgullan cikon shekaru 66 da kasancewar ƙasar mu jamhuriya. An gudanar da shagulgullan ne a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Damagaram, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Ismailu Usman.
A nan Tribune Officiel, a nan ne aka gudanar da wannan shagulgula na cika shekara 66 da ƙasarmu ta zamanto jamhuriya a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isu Labo. Bayan ya iso wannan babbar Tribune Officiel, ya samu fareti na ban girma. Daga nan ya gaisa da manyan jagorori na jami'an tsaro. Ya gaida sauran al'umma wanda suka kasance albarkacin wannan sallah, hukumomi na bariki da gargajiya da ƙungiyoyi na matasa da na mata da sauran al'umma. Bayan nan an saurari take na ƙasa. Mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isu Labo, ya yi jawabi, inda a cikin jawabin shi da farko ya isar da gaisuwa ta shugaban ƙasa Général de Brigade Abdourahamane Tiani da Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, inda ya ci gaba da cewa:
Muna ma kowa barka da sallah. Yadda muka haɗu nan lafiya, Allah ya sa muna albarka, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Mu ci gaba da haɗin kai da yarda da juna da salloli da fata na alheri ga wa ƙasa ta mu ta Nijar mai martaba, mai alheri. Mu ci gaba kuma da fata na alheri ga ƙasashe namu na AES, cewa da ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali da duka ƙasashe wanda suke son su zamna lahiya tare da mu. Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu arziki da albarka, Allah ya ba mu kwanciyar hankali, Allah ya sa mu ƙasar mu albarka, ya sa mu al'umma ƙasar Nijar albarka.
An yi amfani da wannan dama ga mawaƙa na wannan fuska ta birnin Damagaram da suka rera waƙoƙi daban-daban wanda suka yi alaƙa da kishin ƙasa kuma da jami'an tsaro namu. Inda an ci gaba da shagulgulan, inda a nan haraba ta biyu ta gwamnan jihar Damagaram, inda hukumomi na bariki da gargajiya aka yi liyafa ta musamman.
A garin Gorama da ke cikin jihar ta Damagaram har wa yau an gudanar da wato wannan babban biki na ranar 18 ga watan Disamba da ƙasar mu ta kasance jamhuriya yau shekaru 66 kenan. Bikin ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin firefe na gundumar. Abokiyar aikinmu Hadiza Yakuba ta haɗa mana wannan rahoto a kai.
Shagulgulan sun soma ne da wasan wuta da sojawa suka yi a ranar 17, sannan a ranar 18 lokacin al'umma suka hallara a Tribune ta Gure a ƙarƙashin jagorancin hukumomi na bariki da na gargajiya, musamman ma Préfet Kwamandan Haruna Halidu. Bayan ya samu fareti daga jami'an tsaro na Garde Nationale, sai aka saurari taken ƙasa. Bayan nan sai aka saurari jawabi na Préfet na Département kin Gure, Kwamandan Haruna Halidu, wanda ya yi amfani da wannan dama inda ya kai godiya da kuma jinjina ma al'umma, musamman ma hukumomi na bariki da na gargajiya da dokacin masu faɗa a ji na wannan yanki da sunan magabata na koli game da ƙoƙarin da suke yi ba dare ba rana don kama ma wato magabata cikin gwagwarmayar da suke yi, tare da ba da takardun yabo zuwa ga waɗanda suka yi ƙoƙari bisa kan wato aikace-aikace a wannan gari na Gure. Daga nashi waje, wato wakiltaccen hukuma na Gure ya yi amfani da wannan dama inda ya kai godiya shi zuwa ga al'umma waɗanda suka kama na a yi wannan shagulgula cikin kwanciyar hankali da lumana. Daga bisani sai da aka saurari jawabi na jagora, wato coordinateur na ƙungiyar farar fulla ta Kwasana na jihar Damagaram, wanda ya ce da ko da yaushe ƙungiyar nan ta Kwasana a tsaye take tsayin daka domin kawo tata gudunmuwa zuwa ga magabata na wannan ƙasa tamu.
Wajen gina wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Mu bayyana muku da cewa a ƙarshe a garin Guri shagulgullan sun ƙare ne tare da gayya ta ba da jini, tare da yin karatu na Alkur'ani mai girma da yin sabka, tare da gabatar da addu'o'i ga ƙasarmu na Allah shimfiɗar da kwanciyar hankali da zaman lahiya a faɗin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar ga baki ɗaya.
Daga Gure sai mu gangaro Zoke Mirya, inda a can wani taro ne aka yi na karatun Alkur'ani mai girma domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ƙasar mu Nijar zaman lahiya da kwanciyar hankali, arziki da kuma wadata. An gudanar da taron ne albarkacin wato cikon shekaru 66 da ƙasar mu ta zamo jamhuriya. A nan ma Hadiza Yakuba ta aiko mana da ƙarin bayani.
Albarkacin wannan shagulgula na 18 ga watan Disamba da ƙasar ta zamanto jamhuriya, al'umma na garin Murya sun haɗu a babban masallaci na fada ta Tsotse Baki don gabatar da karatu tare da yin sabka na Alkur'ani na Allah ya kawo muna sabon arziki da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, kuma Allah ya ƙara kare magabatanmu. A lokacin da yake jawabi, wakiltaccen hukuma na Murya Adjudant Chef Major Isufu Numau ya yi amfani da wannan dama don gode ma al'umma da sunan magabata na koli da suka amsa goron gayyata, tare da ƙara musu ƙarfin gwiwa game da jajircewar da suke yi ba dare ba rana kan addu'o'i.
To sai mu muka ɗauki wannan rana yau muka kira ga jama'a a zo a yi sallah, a roƙi Ubangiji Allah Subhanahu Ta'ala don ya kare mu daga miyagun mutane wanda suke son su yi mana kutse da na gida da na waje. Da sunan shugabannin ƙasa, cewa da shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani da kuma Prime Minister Muhammad Lamine Zeine, ta gajiya da in an kira ta amsa kira su zo a kama da gina ƙasa. Sai mu ce mun gode, Allah ya sa ka da alheri.
Sai kuma daga nashi waje, wakilin mai daraja sarkin Murya ya bayyana jin daɗin shi da murnar shi ganin irin goyon bayan da jama'a take kawowa ga magabata na wannan ƙasa tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Mu bayyana muku da cewa a gurin wannan addu'o'i an samu kasancewar hukumomi na bariki da na gargajiya da ɗalibai na makarantu na Islamiyya daban-daban da malamai da limamai da ɗimbin jama'a, maza da mata, yara da manya da suka amsa a goron gayyata.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da sauka kenan a shirin waɗannan labarai ne, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. A madadin abokan aiki ga baki ɗaya da suka taya na gabatar da wannan shiri, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Ma'assalam.